Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne wanda sashen Hausa na gidan talabijin na Sada Eye Africa ke kawo muku a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shiri ne wanda ke zo muku kowane sati, wanda yake tattauna al'amuran da suka shafi mulki da siyasa. Sunana Shu'aibu Mungadi. Kuma ni ne zan jagoranci wannan shiri a yau. Tare da ni akwai wani matashin ɗan siyasa kuma tsohon kansila kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka sha gwagwarmaya domin tabbatar da zaɓen gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Honorable Faruku Soja, barka da zuwa.
Barka dai, Haji Shu'aibu Mungadi.
Masu kallo da sauraron mu, za ku ga wannan bako namu kamar matashi yaro, amma fa a fagen siyasa, musamman a jihar Kebbi, wannan sunan ya daga tuta. Za mu tattauna a cikin wannan shiri namu na yau abubuwan da suka shafi wato salon mulki da siyasa, kama daga ƙasarmu Najeriya har zuwa jihar Kebbi, inda shi wannan honorable tsohon kansila Faruku Soja yake zaune. Honorable, a Najeriya yau idan aka tashi magana kuma aka tashi fashin baki, daga cikin manyan abubuwan da ke ɗaukar hankalin masu fashin baki wato abubuwa biyu ne, wato tsadar rayuwa da mawuyacin halin da ake ciki a cikin ƙasa a sanadiyar ƙarancin ko gurguncewar tattalin arziki, da kuma matsalar tsaro wadda tana cikin ummul haba'isi da suka jawo wato matsananciyar rayuwa a Najeriya. To tun da yake matsalar tsaro ita ce ummul haba'isin duk wata matsala da ake da ita a Najeriya, to bari mu fara da matsalar tsaro a Najeriya. Shugaba Tinubu ya gadi shugaba Buhari, kuma duk da ko da aka rantsar da shi, wato ya tarar da akwai matsalar tsaro. Mutane da yawa a Najeriya, musamman 'yan arewa, sun zaci cewa idan shugaba Tinubu ya hau mulki, abin da zai fara riƙawa da gaske, wato a yi shi wuri janjam, shine ƙoƙarin daƙile matsalar tsaro a Najeriya. To sai gashi ana ganin matsalar tsaro tana ta ƙara faɗaɗa. Shin a zamanka na ɗan jama'iyyar APC wanda ya gwagwarmaya gurin zaɓen shugaba Tinubu kansa, za ka ce shugaba Tinubu bai gane bakin zaren ba ne, ko kuwa yana jan ƙafa ne domin ba shi da ra'ayi na yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haji Shaibu Mungadi, na ji daɗin wannan tambaya taka ƙwarai ƙwarai da gaske. Domin tsakani da Allah, a duk ƙasar da babu tsaro, to wannan ƙasa ana kiranta kamar babu ita. Wanda kamar yadda ka yi bayani, shi shugaba President Bola Ahmed Tinubu ya gadi mulki ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda yake tun wancan lokacin akwai matsala a bandits, akwai matsalar Boko Haram da dai sauransu, waɗanda kamar yadda ka yi bayani ana ganin mai girma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya ba a harkar tsaro muhimmanci fiye da komi. To ana ganin kuma akasin haka a ƙasar Najeriya. Shin shugaba Tinubu, kamar yadda ka magana, bai gano bakin zaren ba ne, ko kuma dai ya abin yake? Eh to, alhaƙiƙanin gaskiya, a mutanen Najeriya gabaki ɗaya babu abin da a gabansu wanda ya wuce abu ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Zan fara da na farko. Na farko shine harkar tsaro ɗin nan da muke magana. Waton harkar tsaro abu ne wanda bai kamata ana siyasatan da shi ba. Abin da ce haka nan, ni a nau tunani kuma a nau ra'ayi da nake faɗi a nan shi, a duk inda shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, to babban abin da zai fara yi ma al'ummar ƙasa ti shine ya tabbata jihohi 36 gami da Abuja an samu ingantaccen tsaro. Ma'ana idan ka hau mulki, kaga ko da ya zo akwai su General Buratai da sauransu, aka yi canji, Aka kawo su Christopher Musa, aka kawo saurari, kamar an aka yi aka canza jami'an tsaro, aka kawo sabbi. Wanda muna tunanin wayanda aka kawo kuma ministocin da ya basuwa, kama da babban minista ya ɗauko shi daga arewa, Badaru Abubakar, kuma aka kawo ƙaramin minista shi ma daga arewa, daga Zamfara aka kawo shi, wayanda duk ana tunanin wayannan su kama har shi National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, duk yan arewa ne. To ana tunanin cewa a matsalar tsaron nan ta yi addaba arewacin Najeriya, kuma mai girma shugaban ƙasa duk matakin da ya kamata ya ɗauka a cikin arewa na ba da ministoci da shi mai bashi shawara kan harkar tsaro duk a arewa ɗauko, kaga ya riga ya ɗauka. Amma abin da adda matsala ga ƙasar Najeriya shine, ka san duk lokacin da aka yi zaɓe, Haji Mungadi, akwai wanda suka ci, akwai suka faɗi, ma'ana akwai 'yan adawa. To duk lokacin da 'yan adawa suke gehewa, su ba abin da suke yi illa su yi ta ƙiɗa a samu matsala. Duk lokacin da abu ya zo na a magance lalura, to su ba su sonta, suna son koyaushe a samu matsala ne. In ka ka diba, tsakani da Allah, ba wai ina son in yabi Christopher Musa ba, kamar ka a ce a ɗage Christopher Musa bisa kujera ce, to sai abubuwa suka taso waɗanda tun daga ranar da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi ma Najeriya furucin cewa ana genocide, ana kashe Kiristoci, don haka zai kawo hari, abin ya zama cece kuce, ya kai ga majalisa, ana debate da sauransu da ko'ina. Tun daga lokacin da ya wannan magana har bisa ga yau, tsakani da Allah, abubuwa na harkar tsaro suna ƙara ƙwarewa a Najeriya. Duk da tsakani da Allah shugaban ƙasa, tsakani da Allah, yana nuna damuwarsa ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma yana ƙoƙarin a magance waɗannan abubuwan.
Amma honorable, idan ka ce shugaban ƙasa yana nuna damuwarsa, to sai a tambaya da tun da shine shugaban ƙasa kuma shine wato commander in chief, wato commander kwamandodin jami'an tsaron Najeriya, me waɗanne matakai ya ɗauka ya zuwa yanzu wanda ke nuna cewa yana nuna damuwa da matsalar tsaro ta addabi Najeriya?
Masha Allah, kaga ko shekaran jiya kan matsalar da aka samu ta ɗauke yaran mata a makaranta Niger, yaran mata a Kebbi, mai girma shugaban ƙasa ya kira duka shugabannin hafsoshin sojoji da shugaban 'yan sanda da dukkan su dai shugabannin tsaro da DSS da kowa, inda aka zauna. Nan take shugaban ƙasa ya ba IGP, IG na ƙasa a umarnin cewa duk wani jami'i da ke biyan abin ga VIP, kamar manyan mutane kenan, a jaye su.
Jami'an tsaro masu rakiyar manyan mutane.
Yau manyan mutane. Domin a ƙara tsaro. In ka diba a gani, ai 'yan bindigan nan ba wai sun yi ƙarfin a sojojin Najeriya ba ne, amma so da yawa suna mamaye, sai ka an tura soja 20, su kuma 'yan bindiga sun su 200 ko 300. To kaga idan ka diba sai ka ga jami'anmu sun yi ƙaranci. Amma wannan mataki da aka ɗauka na cewa a jaye IGP nan kuma suna ɗauki sabbin sojoji da 'yan sanda, muna tunanin cewa insha Allah shugaban ƙasa ya ɗauko wani abu wanda zai magance harkar tsaro a Najeriya.
Wace irin tasiri kake ganin wannan jaye jami'an tsaro ko ƙara musu yawa zai yi wajen matsalar tsaro idan ba a ɗauki wasu matakai ƙwarara waɗanda zamani ke amfani da shi ba? Domin yanzu an fara kukan cewa wato 'yan ta'addan Najeriya sun fara amfani da wato fasahar zamani, suna shigowa da wasu na'urori. Ba ka ganin yadda sojojin Najeriya da ma'aikatan tsaron Najeriya suke kuka cewa ba su da yawa, amma duk da haka kuma suna kukan ba su da isasshen makamai da sauran kayayyakin aiki? Anya jaye jami'an tsaro kawai da ƙara musu yawa zai iya wani tasiri a inganta tsaro a Najeriya?
Eto, gaskiya na tsakanin da Allah, idan aka ɗauki sojoji, ma'ana misali a ce kowace jiha ta ɗauki ɗan sanda 10,000, soja 20,000 misali, muna da jihohi 36 gami da Abuja. To in suka yawaita, to ina tunanin cewa wannan mataki zai magance matsalar tsaro. Saboda in kada ka diba ka ga harkar tsaron nan, kamar da na faɗa ma, waton a tsaron Najeriya duk yadda kaka son ka magance shi, idan ba an haɗa kai ba. Don kaga yanzu kidnapper idan yanzu zai zo zai ɗauke ni, ba zai tambaye ni shin ɗan PDP nake ba, ɗan APC nake, ɗan APGA nake ba. Ya kamata a ce da masu adawa misali, da waɗanda suke a APGA da a APC da PDP da kowace jam'iyya a Najeriya, ƙasar mu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ya kamata mu haɗa kai wuri guda. In ba haɗa kai muka yi muka ci ƙasar nan ba, tsakani da Allah, a ce ɓangare guda ɗaya bai iya yi. Saboda abin da ke nan a Haji Shaibu, saboda zaka iske su a waɗanda suke suna adawa, kamar yadda na faɗa ma, koyaushe Babban abin da a gurin su ta ɓarke a samu matsala shi a gurin su. Su kuma shi kuma mai girma shugaban ƙasa, abin da a guri ne ko shi a samu zaman lahiya. To su ko ba su son a samu zaman lahiya. To kaga muna buƙatar haɗin kai da malamanmu na arewa da na kudanci da kiristoci da malaman addini da shugabannin abin da sarakuna da kowa, haɗa kai waje guda. Domin in ba haɗa kai ba, Haji Mungadi, tsakanin da Allah, duk yanzu ƙasa ya zo a magance harkar tsaron nan, tsakanin da Allah in dai ba haɗa kai ba, to har yanzu ba a ɗauko magance harkar tsaron nan a Najeriya ba.
Yanzu idan aka jaye ma manyan jami'an, manyan mutane a Najeriya, aka jaye musu jami'an tsaro, mun ji sun fara kuka da cewa to wannan jaye jami'an tsaron daga gurin su zai ja musu su kuma su zama abin da Bature ke ce ma vulnerable, wato kamar an kware su, su ma su shiga matsalar tsaro. Ba ka ganin kamar gwamnatin Najeriya ta shiga tsaka mai wuya, domin idan ta jaye jami'an tsaro ga ministoci da sanatoci, to su kuma 'yan bindiga da sauransu za su mai da hankali gare su? Kuma dama ina ganin babban abin da jami'an Najeriya ke gudu kenan, kada 'yan bindiga da sauran marasa gaskiya su rinka kai musu hari idan an jaye musu jami'an tsaro. Anya baka ganin kamata yi a samar da ingantattun kayan aiki da kyakkyawan yanayi ga ma'aikatan tsaro madadin a cewa an ƙara musu yawa ko an jaye su ga manyan mutane?
Eto, kaga wannan magana da kai gaskiya magana ta mai kyau. Tsakanin da Allah ni ina goyon baya kuma ina ƙara ba da shawara ga gwamnati, ga jam'iyyar mu ta APC, kuma zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya. Tsakanin da Allah yanzu an waye, ya kamata a samu manya-manyan na'urori waɗanda ke iya identification, su iya gano ina na 'yan bindiga suke. Babban dalilin da yasa nace a kai haka a nan ko shine, in ka tsaya ka diba kwana-kwanan nan, wannan jiran nan da aka ɗauke daga yankin Maiduguri, wanda hai chatting yayi da 'yan uwansa suka ce za su ɗauke shi, da ƙarshe kuma 'yan bindiga sun haka inda yake. To kaga in ka tsaya ka diba za ka ga harkar na'ura gaskiya ta. To kuma Najeriya muna needing mu gano in dai har ɗan kidnapper na iya shiga ya yi TikTok, ya yi Twitter, ya yi Facebook, ba a gano shi ba. To tsakani da Allah Najeriya har yanzu akwai saura. Saboda abin da ke faruwa a nan yanzu, ni idan ni yanzu rubutu misali ina ɗan jam'iyyar adawa ni suka zuwa gwamnati da ke mulki kamar gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu ko gwamnatin jiha ta Kebbi, yanzu a yi tracking a ɗauko ni. Amma sai ka ga ɗan bindiga cikin daji ya zo ya zauna ya yi TikTok, ya yi ɓace-ɓace abin da ya kai, ba amma damu da shi ba, ba amma koma kan wani har location ya kasa. To kaga muna da needing, muna da buƙatar waɗannan na'urori. Amma kuma ni a wani ɓangare na biyu, jaye waɗannan ni ban ga laifi ba, saboda akwai 'yan vigilante, sannan kuma akwai abin nan 'yan civil defense waɗanda ya dace a ce su ɗauko su, su ko su BFS and space ɗauko su. Amma 'yan sanda su koma ga aikin su domin su ƙara ba ƙasar Najeriya kariya, musamman harkar tsaro.
Wato ko shakka babu mutane da yawa suna ganin shugaban ƙasa ya yi rawar gani ta ba da wannan umarni, duk da dai ba dole ba ne su hukumomin 'yan sanda su bi wannan umarnin, domin bincike ya nuna cewa wato manyan mutane da 'yan kasuwa suna ba da makudan kuɗi don a ba su 'yan sandan rakiya. Kuma a Najeriya ne kawai aka ga duk da mawaƙa suna yawo da dandazon 'yan sanda tare da su 'yan rakiya. Wannan abun a daidai lokacin da wato garuruwa suke fama da buƙata na yawan ma'aikatan tsaro, a daidai lokacin za ka ga mawaƙa da wasu waɗanda ba su da wani dalili na yawo da 'yan sanda, za ka ga suna yawo da 'yan sanda, ko kuma 'yan sanda suna gadin wuraren da ba su da alaƙa da gwamnati. Da yawa ma akwai 'yan sandan da tun da aka fara demokaradiyya 1999 suke gidajen gwamnati da gidajen ministoci, ba a taɓa ganin sun dawo bariki ko sun dawo cikin aikin 'yan sanda ba, tun da shekara da shekaru za ka gan su biye. Saboda haka wasu suna yaba ma wannan tsari. Amma bari mu gangaro dai har yanzu zuwa harkar maganar tsaron nan. Wato kamar da na faɗa, zamanin Bola Tinubu sha'anin tsaron nan yana ƙara haɓaka. Wato har ya fara gangarowa cikin wasu jihohi waɗanda can da ba ruwansu da matsalar tsaro, kamar jihar ka ta Kebbi. Kuma masu sharhi suna ganin matsalar tsaron nan ta yi illa ƙwarai a jihohin Najeriya, musamman arewa. Ko za ka iya gaya mana a matsayinka na ɗan arewa waɗanne illoli ne kake ganin matsalar tsaro sun haifar a jihohin arewa?
E, gaskiya a matsalar tsaro ta haifar da illoli da dama jihohin Arewa. Saboda tsakani da Allah kaga kasuwanci na Arewa ya ɗayan ƙasa. Sannan zirga-zirga yanzu a Arewa da mota ma wuya gare in ba jirgi za ka hau ba. Yanzu in za ka tashi, misali ka tashi daga Lagos zuwa wai daga Kebbi misali jihata zuwa Lagos, za ka iske naira 30,000 ne ko 20,000 a mota kenan, amma a jirgi kusan 200,000. To kaga abubuwa sun taɓarɓare kenan tsakani da Allah. So gaskiya tsakani da Allah, wa kamar yadda ka yi magana, a tsakani da Allah mai girma shugaban ƙasa muna jinjina mai ƙwarai da gaske, musamman wurin jaye wa'annan jami'an tsaro ga VIPs. Kamar yadda ka yi magana, ni ma karan kaina akwai wanda ni sani dan sanda ne, tsakanin da Allah ya yi shekara 20 da sani ne da ni, still gidan na gani, still yana gidan nan, kuma har gobe aiki ne kan ɗan sanda. Amma kaga da an ce an jaye, yanzu haka ya bar wannan gida ya koma a can police barrack, kuma ya kama an sa shi yanzu ma yana cikin wanda an ka tura zuwa wani waje domin kare al'umma wannan yankin. Kamar da ni faɗa ma, a babban babban abin da ke da illa a arewacin Najeriya, kamar da ni faɗa ma, yanzu in kada ka dibi jihohinmu na arewa gaba ɗaya, ina ga in ka cire Zamfara, sai ka dawo a ina ne duka ga Bauchi, sai ina ne duka, ai duk yan jam'iyyar APC ne.
Da Kano.
Da Kano, yawa, da Kano duk jam'iyyar APC ne. Duk da Kano na da zaman lafiya ƙwarai da gaske, amma ka kwanan ga duk abubuwa na shiga. To abin da ya kamata wa'annan gwamnonin su ƙara koma a bis table a zauna, kamar da na faɗa ma a Haji Mungadi, zaka iske yan bandits ɗin nan muna kallon su a media, duk da mun da suke ba, sai kaga sun taru a daji guda, su 500, su 600, su wani lokaci su 1,000, da mashina da bindigogi suna ta kururuwa. Kuma abin da zai baka mamaki a nan shine ya kamata a ce ƙasarmu Najeriya, tsakani da Allah, tsakani da Allah, ya kamata a ce ƙasarmu Najeriya an kawo na'urorin da suna iya hango inda suke zama da inda suke ɓoyewa domin a je a fatattake su, kuma a hito tsakani da Allah a yaƙin kai wannan yaƙi da su. Yanzu misali kamar da kai magana jihata, yanzu kaga mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, wanda ko maki Allah yake dole ka jinjina mai, don ka ji kalaman da ya faɗi. Mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya ce har yanzu yana son bayani matsayi na chief security a ofisa a jihar Kebbi. Ya ce makarantar Maga sojoji jami'an tsaro na zaune a wurin, ƙarfe 3 na dare suka jaye, kuma 3:40 da minti 10 bayan jaye su aka shiga aka ɗauke yaran nan. Shi har yanzu yana buƙata a bashi bayani ya aka yi aka ce su jaye, wacce su jaye.
Wato Honorable Faruk, wani mutane har yanzu ana nan ana yawo da wannan magana da gwamnan Kebbi ya Dr. Nasiru Idris ya yi. Na ma gani har cikin majalisar dattijai akwai wani ɗan majalisa daga kudu da ya tashi yana faɗa, yana tambayar dalilin da zai sa gudan gwamna shi tambaya, kuma tambayar nan mai ma'ana, kuma 'yan ƙasa suna neman ansa, amma har yanzu babu wani alama da ke nuna cewa za a yi bincike balle a gano ko kuma a ba mutane amsar wannan tambaya. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da masu sukan wannan gwamnati suke ganin kamar da son gwamnatin tarayya ko kuma waɗansu da ke cikin gwamnati suna da hannu cikin kawo wannan matsalar tsaro. Na farko, ɗazu ka yi magana yadda ɗan bandit suke amfani da TikTok da sauran dandali na sada zumunta a cikin waya, kuma a kira a yi maganar ciniki da sauransu na kuɗin fansa. Gwamnatin da ta shuɗe ƙarƙashin Sheikh Pantami yana ministan sadarwa ta yi ƙoƙarin na rijista na katuttuka na waya. To kuma bincike ya nuna cewa akwai na'urori waɗanda suke gano duk inda mutum yake magana da waya, domin an gano waɗanda suka soki gwamnati an je an kamo su. Kenan gwamnati ta san idan aka yi suka tana gano inda mai suka yake. Idan za a shirga barna ana inda da waya za a yi amfani, gwamnati na iya ganowa. Gwamnan Zamfara ya fito ya faɗa a ofishinsa yana gani yadda 'yan ta'adda ke kitsa ta'addanci, kuma ya ba da rahoto, amma har su je su yi ta'addancin nan ba tare da an hana su ba. Gwamna ya ga za a ta'addanci, ya ba da rahoto, an ƙi hanawa. Gwamnan jihar Kebbi ya fito ya koka akan yadda gwamnatin ta ba da rahoto akan za a aikata ta'addanci, aka je domin a kai ɗoki, amma kuma daga baya ma'aikatan tsaro suka jaye aka aikata wannan ta'addanci. Ire-iren waɗannan abubuwa ba a bincika ba har yau, ba a ce ma mutane komai ba.
Ya nuna cewa akwai wasu ƙusoshin tsaro waɗanda ake shirga wannan ɓarnar tare da su. Anya ba ka ganin irin waɗannan abubuwa da ke faruwa zai tabbatar da zargin da ake ma gwamnatin tarayya cewa ba da gaske take ba, da saninta ake aikata wannan ɓarnar?
A'a, ai magana da gwamna yi, ai shi lokacin da ƙaramin minista ya je a Kebbi, wato shi Honorable Bello Matawalle, shi tsohon gwamnan Zamfara, ai yan jarida a Government House Kebbi kenan, ai sun tambaye shi suka ce mai magana da mai girma gwamna yi, me zai iya cewa game da ita? Ya ce ƙwarai yanzu haka wayannan sojoji suna ga hannu kuma ana bincike, kuma idan an kai bincike an haga wani masu laifi za a hukunta su. To mu har koyaushe magana da muke yi kuma da gwagwarmayar da muke yi, abin da muke kira zuwa ga talakawa, misali yanzu wanda yake karkara bai da kuɗin kashi, noman nan shi ya sani, wannan kasuwanci ne kiyo shi ya sani, wannan abubuwan da yake na rayuwa na cikin karkara shi ya sani. To ka zo ka addabe shi ka hana mai kuma, sannan an zo an gaza ɗaukan mataki na a gano miya na ya faru. Yanzu misali kamar yanzu shi mai girma gwamna, ina gandun Najeriya ba a taɓa samun gwamnan da ya hito ya nuna ma duniya cewa lamarin da ya kai tsakani da Allah yake ne kuma da gaskiya yake ne mai inni mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ba, saboda ya ga abin da ya faru kuma ya samu bayanan tsaro, kuma an yi magana cewa lallai lallai minti 15 bayan jayewar sojoji wannan abu ya faru na ɗauke wa'innan yara, kuma ya an kai a gano wani na ce haka nan, kuma kayan magana ka ce sanata ya tashi, gaskiya na, amma shi minista ya ce ana bincike. To ya kamata 'yan Najeriya a gaggauta hisuwa musu wannan solution, domin idan ana tahiya in ba a hisuwa ba mutane za su gaba da suka gwamnatin mu cewa ai gwamnatin tarayya ta kasa wurin kare a muradu da inci na talakawan da take mulka. Wanda yake in kada ka diba tsakani da Allah, mai girma gwamnan Kebbi ya nuna damuwa ta ƙwarai ƙwarai da gaske, wanda ni ina gani ne tsakani da Allah ɗauke yaran nan gwamna ya yi kwana 6 ko kwana bai yi dare da rana, gwamna ko abinci bai ci ba, abin da aka gaba ne in ba lura yaran nan ba. Duk lalura zaka zo ma gwamna ita, in ba magana wa'annan yaran zaka zo ba, gwamna ba zai damu ba. Kuma gwamna duk wani abu wanda ya shahi abin da ya danganci hakki ko kuma wani abu da ya kamata a ba jami'an tsaro wanda ya hito daga federal government gami da state government, kai gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagoranci ne mai girma gwamna, kama da motoci, mashuna wanda za a je aiki da su da wani abu, duk mai girma gwamna Ƙauran Gwandu na ba da waɗannan domin a ga cewa an magance matsalolin tsaro. Amma abin da ke faruwa a nan shine, kamar da ni faɗa ma, dole muna buƙatar gwamnoninmu na arewa su sake zama, saboda ko suna zama gaba ɗaya ba maganar siyasa akai ba. Haji Sha'ibu, da an ci mulki an aje siyasa gehe, to za a zo a fuskanci mulkin da aka yi na shekara 4. Allah ya ba ku dama ku jagoranci al'umma musamman talakawa shekara 4, to Allah kuma zai tambaye ku cikin shekara 4 miya na kun kai ma talakawanku. Ka kamar lokacin tsohon gwamnatin Buhari, akwai lokacin da mai girma shugaban kasa Buhari ana tambaya ta yana campaign, lokacin rai na ɓaci, lokacin mulkin Goodluck Ebele Jonathan, ana harkar Boko Haram, wanda mai girma shugaban kasa ya ce lokacin Buhari ya ce, "What is Boko Haram? In 6 month time zai gama da su." Allah zo jarabe shi, lokaci ne ma aka samu harkar bandits ɗin nan tun ba ta yi kamari ta kai haka ba. So kuma kaga in ba a tashi tsaye ba aka magance wannan abu kuma aka yaƙi lalurar da gaskiya da gaskiya, to ina mai tabbata ma tsakani da Allah, tsakani da Allah, ƙasar mu tana iya shiga cikin wani mawuyacin hali.
To wai abin nan kana ta cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi ya taka rawar gani, ya damu da matsalar tsaro, ya yi wane ne, ya yi wane ne. Amma kuma masu sukar gwamnatin Kebbi suna cewa a daidai lokacin da wasu gwamnoni kamar Katsina da Zamfara da Sokoto wato suka ɗauki suka kafa rundunoni na tsaro na cikin gida, wato 'yan sa kai waɗanda aka samar ma kayan aiki da sauransu, suka shiga cikin dazuzzuka suna tallafa ma ma'aikatan tsaro na gwamnatin tarayya. Ita gwamnatin Kebbi ba ta yi wannan ba. To ko za ka iya gaya mana wani irin ƙoƙari ne gwamnatin Kebbi ta yi wanda take ganin cewa ba sai ta kafa rundunar tsaro ta cikin gida ba? Da me da me gwamnan jihar Kebbi ya yi ma sha'anin tsaro wanda za a ce ya kamata a yaba masa?
Masha Allah, waton kamar yadda a daidai lokacin da suke a assasa wa'annan sojojin cikin gida kamar 'yan sa kai da sauransu, ai in baka manta ba, gwamnan jihar Kebbi already ko da ya zo gwamna, shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, already muna da 'yan banga wa'anda ko ya san su, kuma 20 local government akwai su.
Wannan ko ina akwai su, ba wai Kebbi kawai.
To shi mai girma gwamna Kauran Gwandu waɗannan su ya constituting kuma ya gyara su 22 local government, kuma da su aka, kuma daga yawan su ma aka kira jami'an tsaro aka ba su horo, saboda tsohon sojoji ne da yawan su ai wasu iya halbi, wasu ma ba su iya halbi ba. Aka ƙara waɗanda ba su iya ba, aka koya musu halbi. Waɗanda ina mai tabbata ma tashin farko sai da nisan kowace local government an ba su mashin 1,000, kowace karamar hukuma. Kaga ma da karamar hukuma 21, babu wanda mai girma gwamna bai ba waɗannan mutanen kuma da kayan aiki domin su shiga daji su kama 'yan bindiga.
Kenan in na fahimce ka, Gwamna Nasiru Idris yana da rundunar tsaro, amma nashi tashi dabara, nashi salo ya bambanta da na sauran. A daidai lokacin da waɗancan suka yi musu suka yi nasu rundunoni, shi ma ya yi tashi runduna, amma waɗanda ke nan ne waɗanda dama suna cikin harkar tsaron ne ya inganta.
Yawwa, shi ne ce ma dama already akwai su. Kasan misali kamar mai zo gida ne, already gida ya tsuha. To kuma kai da ka zo ga gidan kana so ne sai ka inganta shi, ka gyara wani, ka buge, ka sake gina wani. To shi a'a, waɗanda a wurin su 'yan bangan kamar yadda faɗa ma, waɗanda 'yan vigilante din.
Sai ya inganta su.
Daga cikin su ma in baka mance ba, ai suna ma faɗa tsakanin su, don akwai ƙungiyar shi wannan ba are kan ba, sannan akwai ƙungiyar wannan mi sunan shi, na manta sunan su, kowane na kiran shi a chairman. Mai girma gwamna ya kira su ƙarƙashin jagorancin shi Director Security na a jihar Kebbi. Aka zauna a ofis ɗin mai girma gwamna, aka yi magana. Gwamna ya ce ku je ku haɗa kanku, in ku haɗa kanku ku zo a yi tahiya guda. Kuma suka je suka haɗa kansu, suka zaɓi guda ya zama chairman ɗinsu wanda shi a shugaba. Aka zo 22 local government aka kaddamar da su, kowa ya gani. Kuma kamar da na faɗa ma, kowace ƙaramar hukuma sai da aka ba su mashinan hawa, mashin, kowa an baya mashin 1,000. Sannan jami'an tsaronmu, ina faɗa ma, motocin da gwamna ke kawowa shina ba jami'an tsaro sojoji. Sannan gwamna duk lokacin da a jihar Kebbi aka samu wani abu na harkar attack na bandit sauransu, mai girma gwamna da kai ne yaka zuwa, babu wanda yaka aikawa. Recent attack ɗin da aka yi wanga na yaran ga, kaga abin da ya faru, mai girma gwamna ya shirya delegation wanda yake ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa DPT gwamna zuwa Zuru. Yana Abuja suna meeting ma, da hitowa ta meeting daga Bila, mai girma gwamna ya hau jirgi ya je Zuru. Tun da ya shiga Zuru bai dawo Abuja ba sai da Allah ya gwada mai an yi rescue din wayannan yara. Sannan ina so in faɗa ma al'ummar duniya cewa, musamman mutanen jihar Kebbi, cewa harkar tsaron da take addabar jihar Kebbi fa, wato wasu abubuwa ne waɗanda mutane sun kasa fahimtar su. Duk wanda ya san jihar Kebbi ya san jiha ce wadda Allah albarkata da gwamna haziki, adili, mai amana, mai mutunci, wato Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda dare da rana ba abin da a gaba ne in ba al'ummar jihar Kebbi ba. Amma abin da ke faruwa a nan shine, in ka tsaya ka diba, ai in ka dibi Benin Republic kuma ka dibi Niger, tun lokacin an ka fara faɗan ganin harkar Faransa da Niger, lokacin harkar Lakurawa, ai ba mutanen mu ne ba. Wannan Lakurawa mutane ne waɗanda Faransa ka ɗaukar nauyin su, kowa ya sani. Saboda Lakurawan ga ba ko mutanen mu na ba nan, mutane na wanda Faransa ta ɗauko waɗanda ke yaƙar Niger. In sun ka canje suka hitin su shigo gehen mu, saboda muna da boda da Niger, muna da boda da Benin. Sannan in baka manta ba, in ka dawo nan Zamfara.
Na ma ji wani mai sharhi kan sha'anin tsaro da muka yi hira da shi, nake tambayarsa, na ce akwai 'yan adawa a jihar Kebbi da suka zargi gwamnan Kebbi shi ya kawo Lakurawa domin su taya shi siyasa. Ya ce to amma dai yana ganin shi a gurinsa wannan tsabar rashin hankali da rashin tunani.
Yawa,
Amma abin da yake cewa dalilansa shine, ya ce na ɗaya, a lokacin siyasa ma ai inda ma za a ce gwamna ne ya kawo, da sai a bari sai lokacin siyasa in aka ga ana campaign aka shigo da Lakurawa, sai a ce to gwamna ya shigo. Don su sannan kuma ya ce akwai Lakurawa wannan jihar Sokoto. To in gwamna ya kawo Lakurawa jihar Kebbi, to shi kuma shi ya kai su Lakurawa kuma jihar Sokoto. To wannan shine amsar da mutumin ya ba da.
Yawwa.
To sai nake ganin
To ina zuwa a cikin maganar ka. Akwai mai sai in haɗa ma. Yanzu misali kamar idan ya ma kai bayani cikin wannan magana ta abin ga da muke da su yanzu, kada ka diba ai Zamfara akwai local government ɗin da baka ma zuwanta, amma yanzu magana ka faɗa ma a jihar Kebbi babu local government guda da baka zuwa. Dan Kebbi nake, dan Kebbi kake, ka hini ma sanin Kebbi saboda ka Amma magana ce a to yanzu Zamfara ba magana tsoro ko zuwa baka yi, don Zamfara akwai local government guda da ko mutane babu.
Amma dai cikin tsoro ko?
Yanzu irin Zurmi, irin Isa, irin Shinkafi, duk baka iya su. Amma a jihar Kebbi babu local government guda da baka iya shiga. Ka tashi kuma da mota ka te can kuma ka iske mutane kuma ka faɗa su kuma ka dawo. Iyaka kai dai abin da ke faruwa a nan shine, wato su 'yan adawa a koyaushe Babban abin a tashin hankalinsu a jihar Kebbi, gwamnan Ƙauran Gwandu, Allah cikin shekara 2 ya bashi a wata nasara da baiwa wadda ya zo ya shahe tarihin waɗanda suka ganin cewa su an manya ga siyasa, wanda Ƙauran Gwandu ya zo ya shahe kowa. To duk wani makirci da shairi da tugu ana ɗauko a kawo. Yanzu ka tsaya ka diba gani waɗanda ke kurin kai masu kiran kansu, kamar misalin shi jagoran 'yan adawa, shi Madugun Tawaye, shi Prime Minister Abubakar Cika Malami, duk yara ne, ka dibe su da kyau a gani. Duk wanda zai posting abin da zai cewa inna harkar tsaro babu
Amma Amma honorable, wannan idan ka yi ma Abubakar Malami adalci idan ka ce masa jagoran 'yan adawa a jihar Kebbi, domin yaushe ma ya fara adawar? Dan na san cewa can baya ai tare yake da
Ai cewa ne jagoran hasada. Ai ba ma adawa yake ba, hasada yake.
Amma ya zaka gane hasada yake?
A hasada yake yi, domin a hasada yake.
Amma mu muna kallo, bari ina zuwa mana, ai muna kallo a lokacin da Cika Malami wato ya danka takarar shiga ga Nasiru Idris. To idan hasadar Nasiru Idris yake, ya za a ce ni na baka, na ce na jaye ga takara, na baka kai kai, kuma a dawo a ce ni ina hasadar ka? Anya an yi adalci?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai Ai yanzu budurwa ce za ka kawo, kai ka sonta, tana son ka sosai, sai ta ganan, sai ta ga a ali ta kaso, sai ka ce to shikenan, sai ka zo kai ma ka ce to budurwa ga tau ta ce kai ta kaso, kuma na ban ma ita misali.
To ga ya mana, yi mana bayani.
To an zo kwana 2 sai ka ga a abubuwan da haka yi mata kila ni bai mata, sai an ka sai zama da cewa ita jihar Kebbi da tunda kai ka kiyarin cewa kai ka kawo Ƙauran Gwandu. To yanzu ban tambaye ka, shekarar ka 1 1 2 3 4 5 6 7 8, shekara 8 kana minista, kuma Ƙauran Gwandu na ƙasa, kuma ya ma da'a ya bi ka. To kai yanzu missa da baka yi hankuri Ƙauran Gwandu ya shekara 8 ka zo ka bi shi, in ba hasada ba?
A'a, to ai yanzu me
In ba hasada ba dai, missa baka ibin Ƙauran Gwandu?
To me laifinsa in ya ce yana so ya takara da Ƙauran Gwandu?
Ai ba gane ba, ai bai da laifi ya ce so takara. Amma maganganun da yara ne da shi maganganun da ya kawo, to maganganun hasada na. Saboda yanzu zaka iske yaron da an kai shekaran jiya, wai zo ya ce wai mulkin da Ƙauran Gwandu kai wai mulkin koyo na, wai mulkin in koyo bai iya mulki ba. Ko kuma kaji suna cewa wai Ƙauran Gwandu cikin shekara babu abin da ya jihar Kebbi, wanda ko maki Allah wanda bai san Allah ba, amma in dai yana gani makaho na ba, ya san jihar Kebbi in ka shige ta, daga ran da ka shiga jihar Kebbi ka sa ƙafa ka ƙasar ta canza.
To amma Faruku, za mu zo ga ayyukan da Ƙauran Gwandu yayi idan muka fara tattauna masalolin siyasa bayan mun dawo hutun rabin lokaci. Amma yanzu akwai abin da ke ta ɗaure ma mutane masu kula da al'amuran tsaro, yana ɗaure musu kai. A jihar Kebbi nan harkar tsaron nan da baya ta shigo ya shigo ta. Duk da jihar Sokoto ta riga Kebbi shiga cikin matsalar tsaro. To amma me yasa ta Kebbi yanzu ta zo tana son ta tafi mai kora shafawa ga matsalar tsaro? Me kake ganin ke ga jihar Kebbi na musamman wanda matsalar tsaro ta to daga bayan nan ta kwaikwaye ta? Shin informan ne aka samu sababbi ƙungiyar informan a Kebbi, ko wasu sababbin masu kuɗi ne ake ganin arziki ya bunƙasa bare a zo a yan ta'adda su zo su ci karansu ba babbaka, ko rauni suka gani ga gwamnatin Kebbi wajen yaƙi da ta'addanci, suka ga cewa inda fata ta taushi na aka mai da jima, ko akwai wani abu na musamman tare da jihar Kebbi wanda ya jawo hankalin 'yan ta'adda suka yi jihar Kebbi suka yi mata wannan inna rududu?
Kwarai da gaske akwai. A dalilin a nan ko shine, ai ina ganin yau kwana 3 zuwa 4 ina ganin kana bibiyar duk kafafen sada zumunta, wanda ban yi mamaki ba na ga shi Malam Murtala Asada Sokoto, wanda yana cikin malaman da ka magana sosai da muryar Arewa domin a magance harkar tsaro, wanda in baka mance ba ya yi posting wani audio kwana guda bayan sakin wa'annan yaran matan Kebbi, wanda daga cikin audio nan abin da shi dan bandits ɗin ke magana, kamar wanda mutane daga cewa mai girma gwamna ka ɗaukar nauyin yan Lakurawa ɗin ga. To kaga nan ma ta tabbata cewa ya ci amana gwamna kuma ya ma gwamna kasahi. Ka san abin da ke faruwa daga cikin wannan audio na wanda Murtala Asada ya sa, akwai wanda an shiga page ne za a ji wannan audio, abin da yake magana cewa ai gwamnan Kebbi mun neme shi, ya ce shi babu ruwa ne, shi bai da harkar tsaro, to mu ko za mu gwada mai, in ji su yan bandits kenan. Saboda shi sun ce sun nemi gwamna, ka gani ban sani ba suna neman wasu gwamnoni, wallahi ban sani ba, amma dai wannan audio na ji shi kuma yana nan an yi posting iya cewa sun nemi gwamnan Kebbi da cewa su Su kamar suna neman wani abu, wani percentage, tunda ni abin da ya fahimta ga arewa ɗin, kila suna shiga jihohi su ce ku ba mu wani abu mu ƙyale ku. To shi gwamna ya ce babu raya da su, kuma shi bai da business ɗin kwamiti, bai da hulɗar kwamiti da su. To su ko suka magana cewa za su gwada ma gwamna ko shi awwa har shi wanda suka magana compensation ɗin da audio ɗin yakan magana cewa to yanzu yaran da an ka ɗauka nashi da kuma atake ɗin da an haka Bagudo, to wa gari ya waya? Shi gwamna ya yi musu taurin kai, ya ƙi sauraron su. To gashi su ko sun gwada ma gwamna cewa lallai lallai dole sai haɗa da su da kai da su. To kaga bari kai ka yau, wato shi ne kasan faɗa ma ai kaga kamar yadda faɗa ma, wato mu jihar Kebbi Allah ya albarkace mu da zaman lahiya, kuma Allah ya albarkace mu da ƙasa ta noma wanda ka sani.
Amma me ya ɗauki hankalinsu suka mai da hankali a jihar Kebbi?
Don ko babu komi yanzu ina iya zama kamfani kusan huɗu na shinkafa, kuma a Kebbi aka yin su. Yanzu muna da Wakot Rice, a Kebbi aka yin ta, kowa ya sani, ba wata jiha aka a ɗauko ta ba. Muna da Labana Rice, a Kebbi ake yin ta, kowa ya sani. Muna da Gano Rice, a Kebbi aka yin ta, ba wata jiha aka a ɗauko ta ba. Muna da Lulu Rice. Akwai gidajen shinkafa da yawa a Kebbi. Akwai abin nan gidan tumatur wanda aka buɗe. Akwai Aleru, garin Aleru inda aka noma albasa da yawa. Muna albarkatu sosai sosai wanda wayannan mutanen ko lokacin da suna shigowa lokacin tsohon gwamnati Atiku Bagudu daga yankin Zamfara, ba komai ka kawo su ba in ba yunwa ba, sai a sun toba gida su kwashe har talle na abinci da komai su tahi. To su kamar yadda faɗa ma, su waɗannan 'yan bandits abin da kaga ya zamana yanzu sun karkatar da abin gansu a Kebbi ba komai ba ne, saboda kaga yanzu inda kamar da suka yi a attack shekaran jiya a Tsamiya, wanda yake kasan garin Bagudo, wanda yake Allah albarkace su bakasuwa ta Tsamiya, wanda mutane da yawa suna noma, suna aiki da yawa can. Kamar da kace ƙungiyar 'yan informers, ni wallahi ban sani ba, saboda abin da ban sani ban haɗi ne, amma ba a yawa tambaya ce a babu su, ni gaskiya ban sani ba, ban san su ba gaskiya.
Tambaya ce, akwai su shi su suka To me yasa Kebbi ta zama kamar wata wani abu mai jan hankali?
Ai ba zama ba ne. Ai ba zama ba ne. Ka san kamar da na faɗa ma, yanzu ana ganin kamar yanzu ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kawo a jiha ta Kebbi, wanda cikin shekara 2 Allah ya bashi a wata dama na ce ma wadda ya zo gaba ɗaya ba a magana kowa a arewacin Najeriya in ba shi ba.
Kana ganin saboda ci gaba kawai sai Lakurawa su zo ga jiha?
To yi saboda ci gaba. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai Haji Sha'ibu, idan Allah ya ɗaukaka ka yanzu ko gidan TV da ka buɗe, ni na san babban gidan TV na, kuma ina da tuwa na enjoy in program, amma wannan can haushin kai gaji babu lahin da kai mai. So rayuwa ta rayuwar duniya, wallahi duk da hullar ga yau ni sai ni sa wannan can giye sai ya ji haushi na. So mai girma gwamna Ƙauran Gwandu babu abin da aka gaba ne illa talakawan jihar Kebbi, kuma illa ya kare talakawan jihar Kebbi. Yanzu akwai wani wanda ya magana, na ga magana ce ya wai kai harshe abin da za ka gano cewa waɗannan mutanen ba su ko san mi'a Allah kuma ba su ko san mi'a rayuwar duniya ba. Yanzu inda aka samu matsala, aka ɗauke yarinya 25 a makaranta, aka zo aka hubbasa ƙoƙarin federal government da gwamnatin jihar Kebbi aka anso yaran nan. Wai sai gashi wani wanda bai san ciwon ka ne mar ilimi, wai akwai yaran da wai akwai mutanen da an ka ɗauke a Wasagu mutum 60, an ki ɗauko su tun kamin wa'anga. To kaga ba haka ne ya kamata a yi magana ba. Idan mutum 100 aka ɗauke inda ai da wa'anga, muna jinjina ga mai girma gwamna Ƙauran Gwandu da kuma gwamnatin tarayya bisa ga hidda ɗiyanmu da an kai da ƙannenmu, ko muna ƙara kira gare su don Allah a ƙoƙarta a sako muna sauran wa'anda an ka ɗauke, wanda kai ɗan birni kai ma kake. To amma ka zo kana magana cewa wai ce ka wata haransuwa. To ta magana. To ina so in faɗa ma duk wani abu da aka yi na sabotaging, kuma har ga haka ana gigidawa. Yanzu a je bandits an san su, akwai su ko ina. Misali yanzu a je Kebbi kila an kashe mutum guda, sai kaga ɗayan adawa sun ɗauka ai an je an kashe mutum 30, mutum 40, wanda kuma ƙarya na. Sannan gwargwado duk wani abu da ya kamata a ɗauka na mataki na a daƙile wannan abu, gwamna Ƙauran Gwandu wallahi ina faɗa ma ina bisa kan yin wannan abu.
A tunaninka Malam Faruku, a Kebbi tana da wani bambanci da sauran jihohi wajen wuya ko samun ƙalubale wajen yaƙi da 'yan ta'adda? Wasu suna ganin cewa ta yi iyakoki da wasu jihohi waɗanda ke da matsalar tsaro, waɗanda don kwanaki mun ji gona ya ce babu wani ɗan ta'adda wanda ke zaune a jihar Kebbi, suna shigowa ne suna fita. Shin za mu iya cewa wannan abun shi ke sa yaƙi da ta'addanci yana ƙara wuya, ko kuwa akwai wani abu da ke ga jihar Kebbi na musamman wanda sauran jihohi ba su da shi?
A'a, waton kamar da ka faɗi, waton babu abin da muke da matsala irin iyakokin nan. Yanzu in kada ka dibi Muhara da Niger, yanzu in kada ka dibi Rijau, wannan hanyar su ta ko kowane lokaci mutane ne wanda ke can gehen Niger sai su bullo ta nan, kuma suna iya biyuwa ta kowane lokaci musamman cikin dare suna iya kawo mana attack, wa'inda ba mutanen mu na ba, ba nan suke zaune ba kamar da gwamnati ya faɗi. Sannan in ka tsaya ka koma gehen Bagudo local government, In ka diba Benin, mutanen da ke shigowa ta can wannan Benin su shigo, mutanen da ke zuwa suna kasuwancin harkar mota, ɗaukar mota Kwatano da sauransu, da masu ɗaukar shinkafa, duk suna aka biyowa. Kaga ba mutanen mu na mutanen da ke shigowa. In ka koma can gehen su Lolo ɗin nan, muna da iyaka da Tsamiya da sauransu da har zuwa Nijar, waɗanda su kuma su ne ke ƙara shigowa. In ka dawo kuma gehen Ilela ta Sokoto, wanda muna da iyaka da su da Kebbi, waɗanda koyaushe waɗannan mutanen su ne ke shigowa. In ka dawo Zuru nan Zamfara, su abin ga Anka, Gumi, duk wannan hanyoyin da ka gani suna an neighboring abin ga mu state, wa'yan jihohin mu, waɗanda yan bandits ɗin nan ba mutanen mu ne, mutane waɗanda ke zuwa su hitting su koma su hitting su. To baka da lokacin da za su itowa. Amma duk wani abu da gwamna ya kamata a ɗauka, saboda ina da mai tabbata ma ko ɗauke yaran ga, na san gwamna ya sa zuwa ne da ya zuru an ɗauke matakin kawo sansani wanda ya kai 15 a wannan yanki na wannan da ke bullewa ta bi Kadiji, ta bi abin nan Maga, ba Maga ba, Kadiji, mai sunan garin Dogon Daji, da wanda da yake wuce su shiga Zamfara, inda yan ta'addan ke bullowa. Mai girma gwamna ya ɗauki mataki, an kawo sansanin sojoji an sa. Duk wanda ke san hanyar nan yanzu in ya bita zai ga sojoji da nan birji an zube su. So ina mai tabbata ma ko wancan gehe da ka gani na gehen Bagudu an kai sansani na sojoji a can. Sannan wannan yanki ma na gehen Niger nan ma an kai sansani na sojoji. Amma abin da nake so in faɗa ma a nan shine, kamar yadda na faɗa ma, a dole fa duk abin da aka son a yi sai an haɗu an ƙara ba gwamnati haɗin kai, musamman sarakuna. Saboda yanzu sarki, musamman uwayen ƙasa, zaka iske kai kana uban ƙasa, sai ka iske cikin wannan community wa'annan mutanen baka san aikin kowa ba, suna zaune tare da kai. Ya kamata a shiga a sa kwamiti wanda zai iya gano kowa ga shige da hite ne, ga aikin da ya kai, saboda wasu suna tare da ku amma tsakani da Allah, tsakani da Allah mutane ne masu ba da labari a shigo, wani ya sai da kaza a zo waje ne, wani ya sai da kaza a zo. Ka gane magana ko? To in ba wa'annan abubuwan aka haɗu ba, aka haɗu da uwayen ƙasa da sarakuna, aka ba gwamnati maximum support domin ta ƙara magance wanga abu da tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, domin a samu maslaha kuma a samu ingantaccen tsaro. Dama jihar Kebbi jiha ce mai zaman lafiya, ka dai sani na sani.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muke tattaunawa da matashin ɗan siyasa kuma wani makusanci a fadar gwamnatin jihar Kebbi, wato Honorable Faruku Soja. Kuma kun ji mun fara tattauna abubuwan da suka shafi wato harkar tsaro tun daga mataki na ƙasa har zuwa matakin jiha a jihar Kebbi. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, na ji yana ta kakabi a kan irin ayyukan da yake cewa gwaninsa, wato gwamnan jihar Kebbi, ya aiwatar a lokacin da aka zaɓe shi shekara 2 da watanni zuwa yanzu. Za mu ba shi dama domin samun tattauna waɗannan ayyukan da yake cewa an yi domin masu sauraro da su ji mu. Sai ku dakance mu.
Masu yin magana suka ce duk wanda ya zauna a inuwar beguwa lalle ya sha suka. Shi ko mari da akwamuri kowa ya sani, sai kuliya ta yanke hukunci. Ita ko ta'adar makwarwa ban kado abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Idan an yi kushe rege da kirin kidima, ina ta'adi da ta'addanci ya samu sukuni. To idan har tsoro baya ba wa tsaro tsoro, shi ke sa ba a jingina tufaniya a jikin danga. Kaga ashe babu dalilin karan kadama da karan tsaye a harkar tsaro. Malam ɗaliban zaren na ina ya abin yake, sai an cire tsawuriya a idaniya. Sadai kaji tasha mai bankado da abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa kan harkar tsaro da badakala. Sadai beguwa mai doro mai bankado manyan laifukan ta'addanci a ƙasa Najeriya da ƙasashen Afirka. Sadai ita muke wa kirari taskira a gefen adudu a dakar mai ɗaki kwalkwala babban kundin ilimin bankaɗe da tankaɗe na manyan miyagun laifuka don gyaran ƙasa. Kalli ka gamu allan tibinka yadda muke warware zare da abawar ta taburtsar da ke ƙarƙashin ƙasa na masu doro da dukunkuni na masu gudun katta ɓara su binne. Tashar Sad Eye TV ta bankado ta fayyace. Sad Eye ragumin namiji ko ina kika faɗi ba baya.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci muke tattaunawa a nan sashen Hausa na gidan talabijin na Sada Aya Afirka mai yaɗa shirye-shiryensa a kan tauraron ɗan Adam na NTA Star Times mai lamba 146 da NigComSat da Free TV da ma gidajen rediyo da ke Bayawura FM da ke jihar Kebbi da Nagari FM da ke birnin Kebbi da wato Kalifet FM da ke Sokoto, Unity FM da ke Jos, Nagarta FM da ke Bauchi, SFM Da ke nan babban birnin tarayya Abuja da sauran gidajen rediyo wato masu alaƙa da wannan tasha ta Sada Eye Africa TV. Yanzu za mu ci gaba da kashi na biyu na wannan shiri, inda za mu tattauna kaco kau akan abubuwan da suka shafi salon mulki da siyasa a Najeriya da jihar Kebbi. Honorable Faruku Soja. Ku ne kuka yi ruwa kuka yi tsaki, na san kana cikin 'yan gani kashe ni, 'yan faɗa wutan Ƙauran Gwandu Dr. Nasiru Idris. Kuma na san irin kai wanda kuka yi na ƙin ƙarawa wajen tabbatar da an zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Yau ga Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙarin cinye rabi na, ko kuma ya cinye rabi har ma ya shiga wata kwata na wa'adin mulkinsa. Idan wani ya tambaye ka ya ce, Faruku Soja, ko kuka matsa mana mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu, to gashi mun zaɓe shi kuma mun fara cin wuya a Najeriya. Me zaka, wace irin amsa zaka bashi? Zaka ce mulkin Tinubu akwai yabo ko akwai fallasa?
Masha Allah. Eh to, tsakanin da Allah, mai girma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, waton tun lokacin da ya anshi ƙasar nan kowa ya san yadda ƙasar take. Kuma kowa ya san abubuwan da suka faru da dama, musamman lokacin da ya ce ya jaya tallafi, wanda yake ƙasa ce ake son a yi fixing a haɗa ta, to kuma take saboda akwai wasu azalumai wasu suka gabata, wasu suka waware dukiyar ƙasa, suka azurta kansu, suka azurta ɗiyansu, wanda kowa ya sani, wanda har ya zamana cewa mun gani kuma kowa ya gani a Najeriya lokacin da aka ce an ƙaddamar da wani katafaren kamfanin Nigerian Airways ƙarƙashin jagoranci wani tsohon minista a gwamnatin Buhari, cewa akwai wannan Nigerian Airways, an ka zo aka bincika babu shi. Kuma mun gama inda ya ta EFCC ya kai rana ya kai ruwa. Sannan mun ga irin badakal da aka ta yi da su Emefiele, wanda sun yi ta yawa EFCC da sauransu, waɗannan mutanen. Ko mun ga yadda aka yi da tsohon ministan wuta, wanda shi ma ya ta yawo EFCC, an ta tambayoyi ne, an ta ansa kuɗi gare, an ta abubuwa dai, wanda waɗannan mutanen su suka durƙushe ƙasar nan, suka waware dukiyar ƙasar nan, suka azurta kansu, suka azurta a ɗiyansu. Wanda tsakanin da Allah, ko da shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya zo, babu abin da zai iya yi domin a farfaɗo da ƙasa wanda ya wuce a ce an jaye tallafi. Kuma tsakanin da Allah, jaye tallafin nan an ɗan wahala na kusan shekara ko watanni 7 zuwa 8 haka. Amma tsakani da Allah yanzu, tsakanin da Allah, abubuwa sun saisaita, kuma gwargwado abinci ya samu, kuma noma yana samuwa, a jirga-jirga tana sa komi da ake a ƙasar Najeriya na samuwa. Sai dai da mi irin muna ƙara kira ga shugaba Tinubu cewa ya ƙara zaƙe damtse wurin harkar tsaro, domin babu abin da a gabanmu wanda ya wuce mu samu tsaro. Kuma babu abinci, inda akwai tsaro to akwai dama, amma kana yunwa kuma babu a tsaro akwai damuwa. Da yake gaskiya tsakanin da Allah yanzu in ka diba a kasuwa, a buhun Dangote ya sauko, to albasa ta sauko, tumatur, duk kayayyakin masarufi na rayuwa na abinci ya sauko. To gaskiya tsakanin da Allah, gwamnatin Tinubu wanga ta kai yanzu, tsakanin da Allah mutanen Najeriya su ƙara ba Tinubu goyon baya domin ya ida a dawowa a karo na biyu ma muka magana, ya ida dawowa ba don komi ba, domin ina faɗa ma ajojin da ya ɗauko, wayannan abubuwan da Tinubu ya ɗauko, muna ganin cewa in an kai haƙuri nan da shekara mai guda mai zuwa, insha Allahu kuma ya saisaita. Saboda ban manta ba lokacin da ya zama gwamna a jihar Lagos, duk irin wannan matsalolin an yi, sai an kusan shekara 2 an yi lokacin da federal government ma ƙarshen mulkin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo aka yi zaman da ko abin ga subvention da aka ba su na ƙasa an ka bashi, kuma a kan revenue na jihar Lagos shi ma yake biyan ma'aikata ne albashi, wanda kowa ya sani har kusan wata 6. Sai daga baya wasu gwamnoni da ka PEC aka yi mitin cewa ya kamata a jaye wannan abu a mai samun kuɗin aka bashi, wanda kowa ya sani. To haka ma ƙasar Najeriya muna tunanin cewa abubuwan da ya assaso, wannan hulɗataya da aka kulla tsakanin Najeriya da China, hulɗataya da an ka kulla ta kasuwanci Najeriya da Brazil, wanda za su zo su kawo harkar noma, kiyo da abubuwa da yawa da ƙasashe da dama da waɗanda mai girma shugaban ƙasa ya je ziyarta. To muna ganin cewa in an ka bashi dama nan zuwa shekara guda mai zuwa, ina mai tabbata ma to ƙasar Najeriya in Allah ya da abubuwa za su ƙara saisaita.
Amma Honorable Faruku, ka faɗi yadda gwamnatin shugaba Tinubu ta fito ta fara yaƙi da waɗanda ake zargi wato da almundahana da dukiyar ƙasa Irin su tsohon ministan jirga-jirgen jiragen sama Hadi Sirika, da tsohon minista na wuta, da tsohon gwamnan babban banki Emefiele, da dai sauransu. Wannan 'yan ƙasa sun gani, an kai su kotu, an gurfanar da su. Amma da yawa mutane suna ganin wannan kamar wata hanya ce ta yaudara da burum-burum da ake so a yi ma 'yan Najeriya. Domin idan kana yaƙi da sata da cin hanci da rashawa, ka dawo kuma ka buɗe ƙofar gidan yari, waɗanda aka kamo aka kai aka yanke musu hukunci, aka garkame su don a hora don ya zama izina ga waɗansu, sai ka ce duk ka sake su. Daga cikin waɗanda ka saka da masu laifin kisan kai da masu laifin hada-hada miyagun ƙwayoyi da ma sojan da ya buɗe rumbun makamai na Najeriya ya kwaso ya ba 'yan ta'adda don a kashe talakawa, duk ka ce ka yafe musu. Anya idan ka zo ka ce kana yaƙi da ba daidai ba, za a ɗauke ka da gaske? Ai za a ga kamar yaudarar mutane ne kake, ko?
Eto, kaga ai lokacin da aka yi wannan abu, shi shugaban ƙasa ya samu wani takarda hannu, amma ba tare da an yi bincike ba. Amma da bincike ya hito ga hukumar DSS cewa kamar magana ga da ka faɗi, akwai da yawa waɗanda adda laifuka, musamman kama da waɗanda sun kai kisa, wanda kowa ya san wannan ba daidai na ba. Kuma da shi wanga da haka magana ya buɗe rumbu a kwashi bindigogi da sauransu, duk shugaban ƙasa ya sake dawo da takardar nan baya, ai waɗannan mutane an sake mai da su ai. Amma wa'yancan da an ce an yahe ma, kamar misali akwai wani daga Kano wanda tsohon speaker ne, wanda kowa ya sani, wanda matsalolin da ya samu da dai sauran wasu wanda an ce an yahe ma. Amma duk wa'yan da haka magana cewa masu laifukan ga ka sani na sani kuma ka gani, dukansu an sake review din wannan takarda saboda ƙalubale ya yawa a Najeriya. Domin yanzu Najeriya idan ni laihi aka sake ni, ƙalubale za a ga laihin da ni. To wannan cije kucen da ya yi ma shugaban kasa yawa, shugaban kasa ya sake review wannan takarda. Kuma ka ga shi ma ya baya shawara Bayo Onanuga ya sake reposting wata sabuwar doka da shugaban kasa ya ce waɗannan mutanen a sake komawa da su a tsare su. Yanzu haka suna nan tsare.
Da kai da shugaban ƙasa kan naɗa kwamiti na mutanen da kake ganin amintattu ne, kace su duba gidan yari, mutanen da ya kamata a yi afuwa, su tantance su, su kawo maka domin kai musu afuwa. Sai suka kawo maka irin waɗannan mutane, suka haɗo hadda mutumin da ya buɗe rumbu na makamai, ya kwasa makamai kusan 60,000 ya watsa ma 'yan ta'adda, ya saida musu don su kashe jama'a. Aka sa da suna ne cikin a sake shi, da kuma waɗanda aka kama dumu-dumu da laifi na ƙoƙarin yaɗa miyagun ƙwayoyi waɗanda za su iya kassara rayuwar 'yan Najeriya, da waɗanda aka samu da kisan kai na ganganci, duk sai suka rubuto maka suka kawo maka. Daga baya sai ka gano cewa sun yaudare ka, ba su yi daidai ba, sai ka soke wannan afuwar da ka yi. Me ya kamata ka yi masu waɗanda suka kawo wannan rahoton wanda ka samu hannu har ka ji kunya? Domin akwai kunya ƙwarai a idon duniya a ce ka yi ma waɗannan mutanen afuwa. To waɗanda suka kawo wannan abin kunya aka yi shi, me ya kamata kai musu? Kuma idan baka yi musu wani hukunci ba, anya ba za a ɗauki cewa wannan abin da sanin ka aka yi wannan abin ba?
Eto, gaskiya ni tsakanin da Allah ra'ayina, ni in ya shugaban ƙasa, waɗannan mutanen da ni aminta da su suka yi min wannan zagon ƙasa, tsakanin da Allah zan dakatar su kuma zan ɗauka musu babban mataki, domin ba su son ƙasar Najeriya. Domin abin da ya sa ni ce ma zan dakatashe su, idan ina aiki da kai matsayin ka na amintacce na wanda a tare da ni koyo shi dare da rana, to ina tunanin duk abin da zai kawo min ci gaba ga musallan mulki na, kuma ci gaba ga al'ummata, kuma ci gaba ga siyasata, shi za ka bani. Amma idan ka kawo min abin da ka min burun burun ka rufe don ka in gani, daga baya ni gano, to ina mai tabbata ma zan ɗauki babban babban hukunci a kanka. Kuma in ma mukami gare ka, ni ina shugaban kasa zan dakatar ka, domin duniya ta san cewa abin da nake da gaskiya nake yi ne.
Ba za ka yi mashi wani hukunci ba akan ya yaudari?
Zai ma hukunci yana in zaka ce kuma in ɗauka ma hukunci shi da don ka yaudare ni kuma ka yaudare al'ummar ƙasa.
To sai aka ga shugaba Tinubu bai yi haka ba, an ƙyale su.
To ai
Kawai sai aka canza musu office.
Ai ba canza office ba, ai kamar da ni ma bayani. Ai in ka diba cikin maganar da shi Bayo yi, shi wanda ke magana da yawan shugaban kasa, ai akwai implication game da waɗannan. Yanzu waɗannan mutanen a tsaya a jira a ga miyan shugaban kasa zai yi a kansu.
To, Alhaji Faruku, yanzu gwamnatin nan dai ta shiga shekara ta uku da bisa kan karagar mulki, kuma duk irin rawar da za ta gani za ta yi, 'yan ƙasa sun gani, sun ga aƙalla takin rawar wato gwamnatin Bola Tinubu. A tunaninka, wannan gwamnati tana da farin jini ko tana da baƙin jini?
A gwamnatin mu, tsakanin da Allah, tana da farin jini mana kai ko ai ba a cewa tana bakin jini, saboda abin da yasa ni ce ma haka nan, ai in kada ka diba yanzu.
Ka faɗi haka ne don kana ɗan APC?
A ba ga APC bane.
To, ka yarda akwai matsanancin rayuwa a Najeriya, akwai talauci, akwai rashin tsaro.
Yawa yanzu A'a, Ina zuwa, ina zuwa.
To.
Ai yanzu a ƙasar Najeriya akwai damuwa ƙwarai ƙwarai da gaske inda aka fito, amma yanzu tsakani da Allah an samu dama ƙwarai bisa gada.
An fara samun sarari.
An fara samun sauri tsakani da Allah. Sannan yanzu in kada ka diba 'yan siyasa muke ko shi ka diba, duk da na ga wani ya to yana maganganun banza cewa wai ai duk gwamnan da ya shiga APC ana ba shi dala kaza, ana ba shi biliyan kaza, wanda ƙaryata. Ai gwamna shi da baiti mali, babu yadda aka yi mai baiti mali ka ce mai kason ka bai wani abu don yana da kuɗi already. Sannan doka ta Najeriya, ko haɗa shugaban ƙasa ka yi da gwamna, sai ya bashi wannan subvention ɗin nashi na abin na jihati, saboda zaɓen ka an kai, zaɓe ne an kai. To in kada ka diba yanzu kama da House of Reps, yanzu House of Reps muna da mutum kusan yan membobi 100 kusan uku da wani abu wanda kowa ya sani, amma ta 300 da wani abu na haka manta kusan 200 duk APC na yanzu, duk sun shigo APC. In ka dawo Senate, muna da sanatoci 107 na ko 105 ne?
Da tara.
900. To duka gaba ɗaya cikin 900 ga ina faɗa ma ba maga fitar ba, kusan 3 ma duk ɗan APC na. Sannan in ka dubi gwamnonin Najeriya, kullum shiga ake jam'iyyar APC, ba jam'iyyar PDP ake shiga ko jam'iyyar ADC ba. Sannan jam'iyyar da aka ɗauko ta yaudara ta haɗaka, har yanzu babu wani gwamna guda da ya shiga cokan ya ce yau na hita jam'iyyar ta APC na shiga, ko na shiga jam'iyyar PDP na shiga cikin su. In kan dibi 2015, lokacin da mai girma shugaban ƙasa Buhari ya fara fafutuka a tare da gwamnoni kusan uku zuwa bet, lokacin duk akwai gwamnoni, amma yanzu wanga abu da aka yi na haɗaka, har yanzu babu gwamna ko guda. To ka faɗa min, shin su gwamnonin ga da ka shiga APC, shin APC halaka suna ta kai ko kuma gyara suna ta kai?
Ka ɗazu kana ta zanzana domin ka gaya ma duniya irin rawar da Ƙauren Gwandu Nasiru Idris ya taka daga zaɓensa zuwa yau. Bari in baka dama da yake mun zo ƙarshen wannan shiri. Ka gaya ma 'yan Najeriya menene ya burge ka, wani irin abu ne wanda Ƙauren Gwandu ya yi a jihar Kebbi wanda ba a can baya ba a yi ba, wanda kake gani ya kamata ka burge mutane da shi.
Masha Allah, ka Ƙauren Gwandu, wato da in kada ka diba yau, duk da BUA, na ga lokacin da ya je yana magana da gwamna yana son ya kai kamfanin siminti a Kebbi, kowa ya gani.
Wane ne BUA?
BUA mai Addu'a da Samar Rabi'u.
Na'am, mai kamfanin
BUA, mai kamfanin siminti. Kuma shi ma Dangote ya magana cewa yana son ya kai, da yake da branch, amma yana son ya kai kamfani a can. To in kada ka diba inda mun ka hito, dan Kebbi nake, dan Kebbi kake. Wato da tsakani da Allah, a inda aka fito tsohuwar gwamnati, kuma gwamnatin sun ka gabata tun kama da Adamu Aliero, Ɗakin Gari, Atiku, Sa'idu, duk in kada ka diba da idan na tashi daga nan Kebbi wani Abuja da jirgi na sauka Sokoto, sai in ji farin ciki saboda garin Sokoto an gyara shi ko ina, amma da ka shiga Kebbi sai kamar kana cikin ƙauye. To ba nasarar da mai girma gwamna Ƙauren Gwandu ya samu da hawa ne mulki, kamin a fara komi sai da ya fara fasalta babban birnin jiha. Mu fara daga gidan gwamnatin jiha, wanda ka sani na sani, gidan gwamnatin jihar Kebbi da haka yake kamar ma kai wani waje haka, wani ƙauye, amma mai girma gwamna Ƙauren Gwandu ya kwalle gidan gwamnatin jihar Kebbi, ya mai da shi sabo daga ciki ne har ko ina ne, har office, har ko ina aka gyara. Ya sake dawowa duk wata ran da abubuwa take cikin jihar Kebbi da titunan suke cikin babban birnin jiha, wato birnin Kebbi kenan, mai girma gwamna Ƙauren Gwandu ya kwalle su gaba ɗaya aka asa sabbi. Ya koma National Assembly, aka kwalle National Assembly, aka renovate ɗinta, aka mai ta sabuwa dal, ma'aikatar majalisar dokoki ta jihar Kebbi. Sannan akwai lokacin da aka zo a mai girma gwamna yasa aka kawo abinci sosai, musamman abincin da aka kawo wa ko wani taki na noma da aka basuwa da sauransu, duk abin da ana basuwa inda aka fito. Da in za a bada taki sai a ce taki na 7,000, sai a ce to maza ba ku je ku kawo taki 6,000 ko 5,000. To mai girma gwamna Ƙauren Gwandu in zai bada taki kyauta yake basuwa, ko ce ƙaramar hukuma ana bata nata. Sannan ni na yi kansila a mazaɓata, duk Abinda aka kawo muna tirela ɗaya kowace mazaɓa, muna da mazaɓu 15, kowace lokacin kamar barke lokacin government an kama tirela 15 kowace mazaɓa, an ba mu taki 600, an ba mu shinkafa 600. Kuma duka wa'in abubuwa da an ka basuwa, babu wanda mai girma gwamna ya ce a kawo kuɗi, kyauta aka basuwa. To ina mai tabbata ma yanzu haka ma magana ka faɗa ma, akwai wasu kuɗin da an ka hisuwa wanda za a ci gaba da wannan Ƙaura Cares wanda za a yi cikin sabon watan ga yana cikin wannan bajet da ya magana cewa yanzu lokaci yayi da aljihu zai ansa kuma ciki zai ɗauka. Ma'ana kowa ya san wa a Ƙauran Gwandu, kuma Ƙauran Gwandu ko kai hasiri za ka sani, ka san matsala ta guda ba da kai da shi ba. Duk Najeriya babu wanda ya kai shi alheri. To wannan shi a bakin cikin da yan adawa har sun sawo shi gaba, kuma ba za su yi nasara ba in Allah su yarda.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci muke kawo muku daga nan gidan talabijin na Sad Eye Africa TV. Kuma mun tattauna ne na tsawon awa ɗaya tare da tsohon kansila kuma ɗan gane kashenin Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, wato Honorable Faruku Soja. Honorable, muna godiya da ka samu dama ka zo ka yi fashin baki a wannan gidan talabijin.
Ima na gode ƙwarai.
Yanzu kam a madadin ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai da kuma shi babban baƙonmu Honorable Faruku Soja, ni Sha'ibu Mungadi da na gabatar da shirin nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an ji ku.